Ƙarshe muka ga cewa saboda la'akari da yanayin da ake ciki yanzu, muka ga ya kamata ya ɗage wannan proposal ɗin har zuwa gaba, idan lokaci ya yi, in Allah ya so za a sanar. Abin da muke dubi, sustainability na waɗannan programs ɗin. Ba a yi abin da za a yi ba ne yanzu a fara ni da bayan sati guda, wata guda, shekara ɗaya a daina. A'a, abu ne wanda yake zai zama illa masha Allah. To tun da haka ne, to dole ne ya zama ko an tsaya an yi kyakkyawan tsari na ɗalibai, na malamai, na abin da za a biya su da sauran abubuwa. Saboda haka, Dr. Hamza Suleiman, muna godiya a maimakon wannan makaranta ga irin efforts ɗin da aka sa na fitowa da wannan report ɗin da kuma ba da shawarwari na yadda ya kamata a gudanar da waɗannan kusa-kusan. Kuma ina son yin amfani da wannan dama domin ba da haƙuri ga membobi na wannan kwamiti na kada su ga kamar an yi watsi da report ɗinsu ne, ba haka ba ne. An dai dakata ne saboda la'akari da yanayin da ake ciki yanzu. Amma idan Allah ya kaddara zuwa gaba kaɗan, insha Allah za a sake dubawa a ga kuma abin da ke yiwuwa. Bayan wannan, cikin watan 12 zuwa har yau an sha rarraba takardu na faɗakar da 'yan uwa musulmi da waɗanda ke makaranta da waɗanda ba su zuwa da waɗanda a abokanmu na game da buƙatar taimako domin gudanar da tafsir mai zuwa idan Allah ya kai mu lafiya cikin wata mai zuwa in Allah ya kaddara. Alhamdulillah, bisa gaskiya mun samu taimako ainihin musamman daga waje, amma na tabbata da kuma nan cikin makaranta akwai da yawa waɗanda suka ba da contributions nasu, masu 1,000, masu 2,000, masu 3,000, 50,000, 100,000, har miliyan ma. Alhamdulillah, muna godiya ga dukkan waɗanda suka ba da wannan taimako, tare da fatan Allah Ubangiji ya sa wannan ya zama sanadin tsira gare mu baki ɗaya. Bayan wannan, kamar yadda kuka sani kuma, akwai radio programs da kuma abin nan, television programs waɗanda ake sa tafsiran malam. Alhamdulillah, kamar yadda muka yi bara, muna da radio stations guda tara, sorry, guda takwas, TV stations guda uku, Rima Radio, Rima NTA da kuma Al-Nasar TV wadda ke Al-Ansar TV wadda ke Abuja. Wannan takardun da ake rarrabawa don mu ga schedule ne kamar yadda aka yi bara. Mun fara contact da waɗannan mutanen, kuma sun tabbatar mana da cewa in dai ba mu muka jaye ba, kamar yadda schedule ɗinmu yake bara, in Allah ya so haka ne za a ci gaba da shi bana. Saboda haka wannan ya zama for guidance, amma in case in akwai wani canji, to da yarda Ubangiji kafin watan azumi ya shigo za a sanar domin mutane su lura don su abin nan su yi keeping to schedule ɗin, kuma a tabbatar da cewa ana sauraron tafsir ɗin ko kuma kallon shi idan gidan talabijin ne kamar yadda ya kamata. Saboda haka already muna da gida 11 kamar yadda na ce. To alhamdulillah, mun samu mutum bakwai a halin da ake ciki yanzu waɗanda suka ɗauki nauyin gudanar da waɗannan tafsirai a gidajen rediyo da kuma talabijin. Saboda haka su ma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da mafificin alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya sa wannan abun dukkan mu ya zama sanadin tsira gare mu baki ɗaya. Muna da guda huɗu, Rima Talabijin ta maza da ta mata, NTA Sokoto da Al-Nasr Abuja, waɗanda har yanzu ba a samu waɗanda suka ɗauka ba. Amma dai still muna making efforts na ganin in Allah ya kaddara waɗansu sun ɗauki waɗannan nauye-nauye. Amma dai in har ba a ɗauka ba, to muna kira ga 'yan uwa ko mu ko abokai ko iyaye ko waɗansu waɗanda za su iya ɗaukar wannan nauyi, to muna kira gare mu baki ɗaya da mu ga yadda za mu ɗauki wannan, yadda za mu tabbatar da cewa an samu coverage gaba ɗaya na duka waɗannan media organizations waɗanda za su ba da, waɗanda za su yi transmitting ɗin wannan tafsir. Ina kamar ga gidajen rediyo da bara mun sun yi charging namu 250,000 ga kowace awa. So yanzu kamar irin Royal da muka fara magana da su, ya tashi daga 250 ɗin nan zuwa 350,000 awa guda har lokacin azumi ya ƙare. Amma advantage nashi, kamar yadda muka yi magana da GM, ko da an ƙare azumi, to za su ci gaba da sa karatun malam na Sahihul Bukhari har lokacin da kuma wani azumi ya zagayo. Saboda haka wannan kamar wata garaɓasa ce. Don haka muna kira ga sauran al'umma waɗanda suka ji suna iyawa, ba da 350,000 ga Allah ba komi ba ne ga waɗansu mu. Saboda haka muna kira gare ku don Allah, duk wanda ke iyawa, to muna fatan zai sponsor ɗin waɗannan programs ɗin na su waɗannan gidajen rediyon guda biyu Sorry, TV stations guda huɗu. In ma kuma ana son a yi substituting wani da wani lawa wannan, in dai aka samu sponsorship ɗin, to mu za mu san yadda za mu yi twisting abubuwan na yadda kowa za a ba shi haƙƙi ne gwargwado. Bayan wannan, alhamdulillah, bara mun samu gudunmuwa ta inverter, saboda la'akari da cost na petrol yanzu, tsakani da Allah, maintaining ɗin karatun nan da wanda muke da kuma na dare, wallahi ba ƙaramin matsala ba ce. Kowane ma ya sani yanzu in filling station za ka je, galan guda na mai na kashi sai ka ce 2000 naira, in black market ne 2500. To kowane zama da muke yi nan da na yanzu da na dare, minimum muna shan galan biyu. Idan black market ne, kullum 5,000 kenan. Idan muka duba a sati karatu biyar, sannan ga na mata Asabar da Lahadi, to na kashe muna kashe not less than 40,000 naira ga fetur kawai na karatu. Saboda haka aka yi matsayin cewa akwai buƙatar inverter mu mu sake resuscitating nata domin mu rage cost na fueling. Alhamdulillah, ɗaya daga cikinmu wata 6 zuwa 7 da suka wuce a cikin Zulƙada ya ba da kuɗi aka sai batteries guda biyu. Allah Ubangiji ya saka masa alkhairi. Akwai kuma ɗaya wanda yake shekaran da aka installing nasu, shi ma ya ba da 275,000 ko da shida, aka so ƙarin guda biyu waɗanda in Allah ya so da su ne muke son mu yi karatu cikin azumi da su tare da taimakon injimukan da muke da su. Amma bisa ga bayanin da shi wanda ya installation ɗin ya bayar, ya ce gaskiya har yanzu akwai buƙatar guda biyu waɗanda ake buƙata. Don haka ita ma wannan ƙofa buɗe take, biyu ɗin nan 276,000. Duk wanda ya je yana iyawa, ƙofa buɗe take, ko ya je ya so directly, ko ya ba da kuɗi cikin asusun makaranta, ko kuma ya ba malam kuɗi directly domin mu tabbatar da cewa wannan duk shirye-shiryen nan an kammala su in Allah ya so kafin ƙarshen wannan wata. Bayan wannan akwai generator set, shi ma sabo wanda muka saya tun cikin watan Zulƙada. Alhamdulillah, wannan zai ɗauki makaranta baki ɗaya because 10.5 kVA ne, Honda, mun sai shi akan 520,000. Shi ma wannan wani ɗan uwa ya ba da kuɗi nan take 600,000. An ka so generator 520,000, mun ka biya abun nan na service charge na internet ɗin da muke da shi 50,000, sannan muka ci gaba da waɗansu ayyuka da balance na 30,000. Alhamdulillah, wannan generator in Allah ya kaddara farkon wannan azumi za mu fara amfani da shi tare da sauran su waɗannan inverters ɗin da muke da su domin tabbatar da cewa mun samu adequate supply na power domin gudanar da ayyukanmu. Na gaba akwai land, wannan fili wanda muke parking a nan. Kwanan baya na ba da bayani abin da yasa zan kawo wannan yanzu, saboda na san akwai land speculators, dillalai waɗanda za su je hili ba nasu ba, san kowa da shi ba, su zo su ce na saisuwa ne, a zo a sayar, sai magana sai tafiya ta yi nisa a gane cewa akwai matsala. Saboda haka wannan filin mu, wannan fili namu ne inda ake parking nan, kuma za mu sa signboard na nuna cewa filin nan belongs to wannan makaranta. Don haka ko da wani ma ya ji cewa wani yana son ya sayi fili kuma nan wurin, to a san cewa filin makaranta ne, ba filin kowa ba ne. Kuma muna godiya ga mai girma Sarkin Kudin Hindi, da yake bai kamata in faɗi suna ba, amma dai shi aka ba offer na cewa idan yana son filin nan ya ɗauka. Amma dai kuma saboda taimakon a zuciyar taimakon addini ya ce a'a, ya bar wa makaranta shi. Alhamdulillah, mun samu allocation daga Ministry of Lands and Housing. Saboda haka fili yanzu namu ne, formally namu ne, ba wani mai haƙƙi gare shi. Akwai carpet da muka samu kuma daga BUA. Wannan duk ina ba da rundown ne na irin taimakon da muka samu baya domin ya zama darasi gare mu zuwa gaba. Akwai carpet da muka samu daga BUA mita 100, shi ma yanzu haka yana nan ba mu taɓa amfani da shi ba, sabo ne, da kyautar kuɗi 500,000 wanda suka ba su ga wannan makaranta domin gudanar da aikin tafsir na bara. Saboda haka bana ma mun rubuta, kuma in Allah ya so muna fatan cewa za mu samu wannan taimakon daga wajensu. Alhamdulillah, gyare-gyare mun riga mun fara na makaranta. Kamar yadda muke gani, dukan gwalaluwan mu waɗanda ke blinking da ko kuma 'yan ƙanana ƙanana ɗin nan mun cire su daga nan mun mai su a ga rumfuna. Sannan kuma mun fara ACs gaba ɗaya, mun yi servicing, mun yi refilling. Saboda haka dukkan ACs ɗin nan yanzu are functional. Shekaran da aka zo an sa su Toniya mai ɗan awa, kuma alhamdulillah ba wata matsala. Speakers, kamar yadda muka sani, nan daga wannan gefe da kuma wannan gefe duka an reactivating nasu, an kuma ƙara ɗaya.
Saboda haka sauran speakers na makaranta, da yarda Ubangiji, kafin Ramadan ya shiga su ma za a zo. Malam Suleiman da Malam Sirajo za mu zo da sauran waɗanda ke da hannu ga wannan domin tabbatar da cewa an yi testing nasu kuma an tabbatar da komai is absolutely in order. So akwai kuma broken glasses. Dukkan broken glasses inda a makaranta mun gyara. Yanzu kawai abin da ya rage mana, da yarda Allah, gobe masu fenti za su zo su ba da estimate na abin da muke bukata da gyaran waɗannan chandeliers ɗin. Su ma za mu yi cleaning nasu, mu ga dukkan abubuwan da suke bukata a yi providing nashi. Sannan carpet ɗin da muke da shi store wanda muke amfani da shi waje, shi ma za a je a wanke domin shinhiɗawa waje domin amfanin masu zuwa tafsir. Wannan kuma insha Allah za mu bar shi nan. Sauran wanda ke store na buwa, shi ma idan akwai bukata za mu yi amfani da shi domin masu zuwa tafsir. Muhadara, kamar yadda muka sani, kowace shekara, yau kusan shekara ta uku ko ta hudu, ana seminar ko workshop ko seminar, that is muhadara kenan, kafin azumi. To bana ma insha Allah malam ya aminta da shi da Malam Muhammad Bagara, Malam Umar Muhammad Bagara, wanda su ne suka saba yin ta. Da yarda Ubangiji za a yi ta san Lahadi ta ƙarshe ta wannan wata. Saboda haka kwana 3 zuwa 4 kafin Ramadan insha Allah. Saboda haka kwana Lahadi ta ƙarshe kafin Ramadan in Allah ya so za a yi wannan. Malam zai ba da ƙarin bayani kan wannan insha Allah zuwa gaba. Bayan wannan, sauran abubuwan da muke son mu yi wannan kafin daga nan zuwa ƙarshen wata. Na farko akwai sayan memory cards. Muna son dukkan karance-karancen da ake yi mu yi reducing nasu ga memory cards, so da sai mu yi abin da mu sayar, mu dan mu san ko in mun san wata ₦10 muka yi amfani ₦10 aka sa waɗannan abubuwan, to 20 naira kenan, kila za mu dan aza 1 naira ko 2 naira on top domin tabbatar da cewa abin ya zama revolving. Saboda haka wannan insha Allah Abdulalim da Salim suke handling din wannan, kuma in Allah so za a tabbatar da wannan an aiwatar da shi daga nan zuwa ƙarshen wannan wata. Akwai transformer. Alhamdulillah, wajen wata shekara 4 da ba da transformer, amma har yanzu sa ta ya tura. Mun bincika da gidaje makwabta domin a ba da gudunmawa. Unfortunately, tsakani da Allah, ko sisin ko ba mu samu ba. To mun je rural development, sun ba mu waɗansu daga cikin kayayyaki, kuma alhamdulillah na yi magana da honorable commissioner na rural development, ya yi assuring na cewa in Allah ya so zai sake ba da waɗansu daga cikin missing abubuwa, amma ba duka ba. Abinda aka yi total estimate na abubuwan nan miliyan 2 da ɗari 600. Sannan akwai installation da sauran abubuwa 860,000. Saboda haka idan muka duba total zai kama wajen miliyan 3 da kusan 400 zuwa 500. Don haka za mu ga abin da za mu samu daga nan, amma abin da makaranta ta yi shawara da amincewar malam da yarda Ubangiji, makaranta za ta sa wani abu cikin wannan, in so su kuma mu ga yadda za mu samu taimako daga mutane domin sa ita transformer ɗin nan. Idan aka yi, za mu samu unit ɗaya, sauran al'umma gaba ɗaya a ba su unit biyu. 500 kVA ce, ta fi wancan ma wadda an nan yanzu ƙarfi, don wannan is 300, wannan 500 ce. Saboda haka in Allah ya so duk yadda za a yi, za mu yi ƙoƙarin sa ta da yarda Allah daga nan zuwa azumi insha Allah. Za mu sai photocopier da photocopying paper domin karance-karancen da ake yi, irin addu'o'i da tambayoyi da kuma waɗansu abun nan abubuwa masu amfani ga al'ummar mu baki ɗaya. Za mu yi photocopy domin mu yi distributing kowane sati ko kuma kowane wata. In Allah so za mu tabbatar da wannan. Yarda Ubangiji shi ma wannan na ba su a binciko mana irin wanda muke bukata mu cost nashi domin mu ga abin da za mu iya yi ciki. Additional inverter batteries waɗanda na faɗi. Committees na Dr. Hamza da kuma sarkin malaman Shuni na tambayoyi da addu'o'i. Muna fatan cewa kwamiti ɗin nan zai ƙara hazama domin tabbatar da cewa abubuwan da suka yi an rubuta, malam ya yi vetting, an yi typing, an yi printing domin tabbatar da cewa dukkan al'umma sun amfana. Na mai bi na ƙarshe shine laterite. Muna fatan in Allah ya kaddara mu sa kwal abin nan, not kwalta, tsakuwa daga bakin Owando filling station har zuwa makaranta ko kuma wucewa. Wannan insha Allah za mu yi calculating mu ga how much it will cost us. Mun san in Allah so cikin taimakon da muka samu cikin maka daga makaranta, yarda Allah za mu iya wannan. Sannan na ƙarshe, support to the needy. Tsakani da Allah wannan yana da muhimmanci kwarai da gaske. Mun fara amma mun rafa shi.
Da can idan 'yan uwa ba su da lafiya, mukan je kwamiti ya je a gansu, a ɗan samu 5,000, 10,000, buhun shinkafa a bayar. Amma tsakani da Allah, daga bakin Muharram har zakuwa yanzu, tsakani da Allah ba mu samu abin da muke ba na wannan in ba abin da makaranta ta yi ba. Don haka ina kira gare mu baki ɗaya 'yan uwa, don Allah mu kyautata ma kawunan mu. Taimakon da za mu ba su ba bakin komai ba ne wallahi gare mu. Saboda haka daga yanzu in Allah ya so, idan aka dawo da amincewar malam, kowane wata za mu yi casting mu ga abin da muka samu cikin akwatunan waɗanda za mu rinka sake abin nan circulating domin tabbatar da cewa mun samu gwargwado abin da za mu iya taimaka ma 'yan uwa waɗanda ke cikin buƙata. A ƙarshe ina son in faɗi cewa dukkan waɗansu abubuwa da muka yi nan, alhamdulillah, daga cikin savings ɗin da muka yi ne bara. Kuma har yanzu muna da fiye da miliyan 1 cikin asusun makaranta daga cikin kuɗin da muka samu bara. So waɗannan daga cikinsu ne dukkan gyare-gyaren nan da muka yi da kuma abubuwan da muka ci gaba da yi muke ta yi. Alhamdulillah, wannan tafiyar da makarantar nan, kamar yadda mafi yawancin mu suka sani, tsakankaninmu ne, taimakon da muke samu ne ga juna. Gwamnati ko wani organization bai da hannu ga tafiyar da makarantar nan. Abun da kawai muke samu shine muke sarrafawa na game da yadda za mu tafiyar da makarantar nan. Of course, kafin azumi ana samun taimako can ba a rasa ba. Bara mun samu, bana ma muna fatan mu samu. Amma ko an samu ko ba a samu ba, insha Allah, abin da muke da shi za mu ci gaba da amfani da shi insha Allah, gwargwadon kurji gwargwadon ruwa dai. A ƙarshe ina son yin amfani da wannan dama maimakon mu duka kuma maimakon management committee na makarantar nan, mu ƙara godiya ga malam, mu ƙara godiya gare ku baki ɗaya, musamman ga irin sadaukar da kai da kuma irin efforts, contribution ɗin da yake basuwa na tafiyar da wannan makaranta da kuma taimakon addini. Malam, muna fatan Allah Ubangiji ya ƙara ma lafiya. Allah Ubangiji ya sa wannan abu ya zama sanadin tsira gare ka, ga iyalinka, gare mu baki ɗaya. Allah ya shirya ma iyalinka ya zama waɗansu ba su za su gaje ka idan Allah ya karɓi rayuwarka. Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi. Allah ya ƙara ba mu ikhlasi cikin zukatanmu, ya ƙara ba mu kana'a. Malam, Allah ya ƙara ma taƙawa, Allah ya ƙara ma ikhlasi cikin rayuwarka, da tabbatar da cewa waɗannan abubuwan ana yin su ne don Allah kuma don addini. Allah Ubangiji ya taimake mu baki ɗaya, kuma Allah ya sake nuna mana waɗansu shekaru irin waɗannan inda za a zo a ba da bayanai irin haka. Allah ya mana jagora, Allah ya saka mu kowanne mu da alkhairi, Allah Ubangiji kuma ya ba mu damar ganin farko da kuma ƙarshen watan Ramadan, kuma ya ba mu damar dawowa makaranta domin ci gaba da koyon abubuwan da muke, darussan da muke koyo gabanin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kafin in manta, akwai shawarar da kuma kwamiti na basuwa na cewa idan Allah ya kai mu lafiya bayan sallah, to za mu zauna da sa kwamiti da amincewar malam domin a yi musayar ra'ayi tsakaninmu, mu ga waɗanne abubuwa ne za mu yi na waɗanne abubuwa ne za mu ƙirƙiro na ƙara tafiyar da makarantar nan gaba. Alhamdulillah, yanzu bayan waɗannan abubuwan da muke sawa ga intanet da sauransu, muna da sauran hanyoyi da yawa waɗanda muke faɗakar da al'umma game da activities namu. Saboda haka muna fatan mutane za su samu damar halartar wannan taron daga baya idan an faɗi, kuma domin a ba da shawarwari na game da yadda ya kamata mu ƙara bunƙasa activities na wannan makarantar domin samun rahama Ubangiji. Allah Ubangiji ya mana muhalli na alkhairi, ya ƙara yi mana jagora baki ɗaya, ya sa waɗannan abubuwan su zama sanadin tsira gare mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, farko dai ina godiya ga waɗannan bayanai da Alhaji Hamza ya gabatar, kuma bayani ne wanda yake komi da komi ya haɗe, da shi da sauran 'yan kwamiti, Allah ya saka musu da alkhairi. Kamar yadda aka sani dai, muka iso irin ɗan wannan lokaci, muka rufe karatu da sauran wata ɗaya kamin Ramadan, don ba da dama ga ire-iren waɗannan ayyuka, da kuma cewa tsawon wata 8 ana ta karatu ba tare da yankewa ba, inda ba wani uzuri ya gitta ba.
To aka ɗan huta kamin kuma Ramadan a shiga wani aiki wanda yake ya shafi tafsiri. To kamar dai yadda ya ambata duka, muna godiya hatta da ku da ka hayankurin saurare, wanda ke da nauyi na wanda Allah ya ɗora ma duk wani mutum ya nemi sanin addininsa. Kuma babu shakka duk wanda ke zowa makaranta zai ga cewa abubuwa daban-daban waɗanda suka shige masa duhu can baya, waɗanda ya koya ko kuma waɗansu abubuwa waɗanda suke